Ba shi wayan da zai bugo ya same ka don a tattauna wannan.
To in kuma yanzu mutane sun ware wata rana daga nan, sai mu gaya musu yanzu yanzun nan.
Eh. Eh, eh. Eh, to ga Sani, to kuma to kana sauraron wannan shirin ne?
Eh, insha Allah.
To a kar magana ƙwarai da gaske, wane ne ya shehi na?
To ka cigaba da saurara, akwai jigajigan malam nan kusa, su Malam Sani ya Babura sanan tare da mu insha Allah.
To,
Su kamu a tashi wannan shirin za a san yadda aka samu muku ranar ku mutanen Zaria cewa lalle malam ya zo, in za ya zuwa tare za mu zo da shi
na, to Allah ya saka da. To alhamdulillah,
Alhamdulillah.
insha Allah. Eh, eh, za mu biyo shi insha Allah.
Eh,
Eh, sai mun zo.
wallahi ya shehi na, hawa yake zubo mun saboda wannan abin da kai min.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba ni kai ma ba,
Allahu akbar.
Na'am.
dukkan maɗaukakin dukkan mutanen lardin Zazzau, wallahi tallahi na birnin Zaria su kai ma wannan.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Allah.
Allah ya maka sa kai da alheri.
Allah saka
Amin.
Allah Ubangiji shi kyautata zuri'anka.
alheri. Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa zuri'anka su ma su zama irinka. Allah ya ma sa kai da aljannar Firdaus.
Alhamdulillah. To mun gode ƙwarai gaske.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, masha Allah.
Amin, alaikum salam.
Ina jin akramakallah wannan bazakin ya kasaita. Ya kamata lalle yadda ake ciki a samu a jaure a je musu.
Haka ne.
Eh, dan da masoya ne kuma suna da buƙatar abu kuma suna da ƙima da wato da zuciyarsu ta wato bunƙasa da kuma da addinin Allah.
Insha Allah. Haka ne. Yawwa.
Ya kamata su ma a zaure a je wannan Zazzaga wannan wato maulidi.
To
Kuma na tabbata ba ma kai kaɗai za ka tafi ba, ya kamata mu ma 'yan gidan rediyo gaba ɗaya ta tage mu duk gaba ɗaya mu danna.
gashi na ai yanzu kafin mu gama ɗin yadda ka faɗa, ga su Alhaji Sani, ga su Malam Muda, ga su abin, ga su Malam Kasimu, ga mutane nan, ga su eh, sai ku yanke kafin a gama sai a gaya musu.
Mm, mm. Sai su zauna ga zama mu to a zauna kwamiti ya zauna yanzu ana kama tashi a yi shawara. A yanke lokaci tunda suna sauraron mu za mu ta gaya musu cewa to rana kaza lokaci kaza malam insha Allah zai bayyana.
Mm.
Insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina lafiya.
Lafiya lau.
Wa ke magana da Allah?
Ta
Wa ke magana?
Ahmadu ne
Daga ina?
Ahmad.
daga
Bai san da daga ina ne?
na daga Kurna.
Daga ina ne? Daga ne? To da Kurna ne?
Eh,
To masha Allah. To malam me tambayar ka?
da Allah yana son magana da shehi ne.
Ina jin ka.
Shehi, assalamu alaikum.
Eh, Kurna wace Kurna ɗin?
Kurna Asabe wai?
Eh,
Ko Kurna cikin gari?
A Kurna Asabe.
To ta Asabe?
Kurna Asabe.
Eh, to bayanin ka yi ci gaba.
Eh.
To da Allah yana son magana da shehi.
Ai ina
Ina jin ka.
Shehi, assalamu alaikum.
jin ka ai da muke. Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shehi, abin da kake Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya maka sakaya da gidan aljanna.
Alhamdulillah.
Amin, amin.
To sai dai kuma wata matsala guda ɗaya shehi game da lokacin jifa a Maka.
Yawwa. Mm.
To da yawa malamai suna cewa wai sai rana ta yi zawali.
Mm.
Mm.
To wai daidai ƙarfe nawa ne lokacin da rana take zawalin ne?
Ƙwarai kuwa.
Ai daga cewa 12n rana, to shikenan, in dai rana ta kai 12, to shikenan, to an samu zawali kenan.
To, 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 akaramakallahu.
Ko da yake za a iya samun a waƴansu ƙasashen kaga wajen 11 ne zawali, wato duk in dai rana ta zo tsakiya a kowane gari mutum yake ko a kowace ƙasa,
Na,
Na'am.
na,
to wannan shine ake cewa da an ƙara sakan ɗaya, sakan kawai, to ya zama wato zawali kenan.
Rana ta yi zawali.
In kuma ba agogo ne, mutum zai iya duba inuwarsa.
to, to,
A sanda inuwarsa ta ɗan gota kaɗan, to shi kenan. Wato da misali gabar dai an san a kowane gari nan rana take hudowa,
Mm.
na,
yamma kuma take faɗuwa ko?
Mm.
na,
To sanda ka ga inuwarka ta ɗan fara komawa gabar kaɗan, to wannan shine zawali.
na, to,
A jifa, babu shakka dukkan malamai na mazhabobi sun ittifaƙi ba za a yi jifa ba musamman ranar 11 da 12 da 13, ko kuma ce da 12 kawai, lalle sai zawali.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Daga nan kuma a lokacin jifa ne ka yi ta yi an yadda har zuwa kuma hudowar alfijir ɗin washe gari.
na,
Amma ba za ka samu wani nassi ƙuru-ƙuru wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko wani sahabi ya faɗa cewa za a iya jifa kafin zawali ba.
Allah sa.
na,
Mm.
Gani ko?
na,
Amma ranar 13 ga wanda zai yi ta'akhiri, to wannan an samu a Imamu a mazhabar Hanafiya
na,
Mm.
sun yi riƙo da wani hadisi, shi ma ya kasance mai rauni, cewa a iya yin jifa wato da safe haka bayan rana ta hudo da hantsi, kana iya yin jifan ka sai kai tafiyarka.
Mm. Mm.
to,
Kuma ranar 10 ga wata, wannan kuma wasu sun ce idan alfijir ya hudo ko kuma idan rana ta hudo.
to,
Daga sannan za a fara yin jifa, daga nan kuma har ranar ta faɗi har cikin dare
Mm.
to,
duk a iya yin wannan. Sai dai ɗan saɓani, wani sun ce wannan ada'i ne, wannan ƙara'i ne da sauransu.
Mm.
na,
To wannan kawai shi ne.
Eh.
Amma mu ba mu samu wata madogara ƙwaƙƙwara wacce za mu yadda ita akan cewa za a yi jifa kafin zawali ba. Inda an samu wannan, su kansu ƙasar wacce nan ne wato gurin jifan nan yake, Da kuma suna ganin irin abubuwan da suke ta faruwa na turmutsutsun nan, yadda ake yawan mutuwa, ake tattake mutane, ake shan wahala, da za su iya ba da fatawa akan haka.
Na'am.
To amma muna nan ƙila muna sauraro ko za a iya samun wata maslaha da za a faɗi cewa za a iya yin jifa kafin wato zawali ɗin nan.
Na'am. Masha Allah.
To, akramakallah.
Na'am.
To, game da jifa kuma har ila din dai.
Eh.
To, ya zama ka'ida ne dole sai ka samu wannan katangar ta tsakiya, ko kuma idan ya fada cikin wannan kwatanniyar shi ke nan jifa ya yi daidai?
Eh, ai in dai ya faɗa cikin wannan kwatanniya ɗin, duk malamai yanzu sun ittifaƙi cewa in dai ya faɗa ciki to shi kenan, insha Allahu an karɓi wannan tsakuwar da ka jefa. Ba sai lalle ne ka samu ainihin shaiɗanin ko kuma ka samu shi abin da ake jifa ɗin ba,
Na'am.
Eh.
wannan ginin na tsakiya.
Na'am, na'am.
To.
In dai ya faɗa ciki shi kenan. Kuma da za ka jefa ɗin ciki, inda za ka leƙa duk yadda za a yi, duk watan gari da zai to sai ya je ya daki wannan abun.
Na'am.
In ko bai taɓa shi ba to zai taɓa tsakuwar da ta taɓa wanda ya taɓa wanda ya taɓa kuma har dai wanda ya taɓa shi.
Na'am.
Tun da ke tsakuwoyi ne a ciki.
Haka ne.
In ka jefa kuma tsakuwar duk ta tari gindinsa.
Na'am. Na'am.
Ai kaga in ta taɓa shi wannan tsakuwa to ita ma ai ta taɓa wancan.
Na'am.
Shi kenan kuwa.
Eh.
Eh. To masha Allah, mun gode na kurna.
To, Allah saka da
Masha
To
alheri.
Allah.
madalla.
Mm.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Za ka ga.
Lafiya lau. Rediyon ka yi ƙara da yawa da Allah.
To.
A rage rediyon.
Na an rage.
Na'am, wa ke magana da Allah?
Alhaji Salisu ne daga Yan Awaki.
Daga ina?
Yan Awaki.
To ma Alhaji Salisu, muna jin ka.
Na'am.
Na'am.
Akramakallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Barka da yamma.
Alhaji wa ce?
Salisu daga Yan Awaki.
Alhaji Salisu ko?
Mm, Yan Awaki.
To Alhaji Salisu, kana lafiya?
Akramakallah.
To madalla.
Ya yi.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Alhamdulillah da godiya.
Allah ya taimaka.
Amin.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Amin.
Malam, ina so a yi mana jawabi ne.
Mm.
Na'am?
A game ina so a yi mana jawabi game da ainihin aƙidar mutanen Shi'a ɗin nan.
To. Na'am.
Eh.
Haka ne.
To gaskiya Shi'a ta kasu kashi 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 da yawan gaske har wajen 30 da wani abu.
Mm.
Har wajen 33 za a ce.
33.
Kuma wata shekara can sai da muka yi bayanin kashi kashi na kowace wato ɓangare, kowane ɓangare na Shi'a ɗin.
Ɓangare. Mm. Mm, mm, mm. Na'am.
To amma Shi'a da aka fi sani a yanzu su ne Isna Ashariya.
Mm.
Su abin da suka itikadi shine akwai imamai kamar guda 12 waɗanda su waɗannan imamai ma'asumai ne, wato ba sa saɓo kamar yadda annabawa suke.
Mm.
Abin da duk suka faɗa daidai yake kamar da faɗar Ƙur'ani, ba sa wato kuskure.
Mm.
To cikin sun fara tun daga shi Sayyidina Ali da ‘ya'yansa Alhassan da Husaini, to har kuma ya zuwa dai Mahadi al-Muntazar, wanda shine yanzu ana nan ana jiransa, wanda suna ganin cewa akwai abubuwa da dama na ayoyin Alƙur'ani waɗanda ya kasance ba a shigar da su ba, amma insha Allah idan Mahadin nan idan ya zo, shi zai zo da cikakken Ƙur'ani sosai da sosai, zai zo da cikakkiyar shari'a, saboda suna tuhumar wasu daga cikin sahabbai akan cewa sun ɓoye waɗansu ayoyi ko waɗansu surori ko waɗansu hukunce-hukunce.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Babban dai wannan shine babban ainihin wato jigo na irin wato aƙidarsu. Saboda haka irin hadisansu daban ne
Mm.
wanda suke aiki da shi, wato kenan bambanci da na Ahlus Sunna kenan.
Na'am.
Alal misali, Ahlus Sunna sun yarda cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi daraja shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, daga shi kuma a daraja sai Sayyidina Umar, daga shi kuma sai Sayyidina Usman, na hudunsu shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan shine gurin Ahlus Sunna.
Mm.
Amma su wajen Shi'a Isna Ashariya, wanda su suka fi sauƙi fa duk a cikin shi'o'in, su ne suka fi sauƙin ra'ayi.
Mm. Mm.
Suna ce a'a, ai sai na Ali shine na farko.
Mhm. Mm.
Kuma sannan sauran ba su yarda ma da su ba, su sai na Abubakar ɗin, su Umar, su Usman ɗin sansan.
Na'am.
Daga dai Sayyidina Ali nan sai dai kuma ko ɗansa Alhassan, sannan sai kuma Hussein, shine ya kamata wato ya zama tsarin halifanci.
Na'am.
Hadisai kuma irin wanda suke su irin sun Buhari da su duk idan ba irin wanda Ahlul Bait ne suka rawaito ba, galibi ba su cika a kafa hukunce-hukunce a kai ba. Sai dai ko ya zama mahallin shahidi kawai.
Na'am.
Kamar akwai wani abu wanda ake zargin su suna yi, kamar ko yawan cewa alaihi salamu ga Sayyidina Ali, ga Fatima alaihi salam da sauransu. To me in sun samu hadisi a cikin Bukhari wanda ya zo da lafazin, to sukan to kun gama ai ba mu kaɗai ba ne, Ahlus sunna ma suna yi. To akwai hujjoji da dama da suke ganin cewa shi Sayyidina Ali shine ya fi cancanta da wannan matsayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda ya fi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma akwai hadisai da suke kawowa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan da ko kuma shi Sayyidina Ali yana daidai da yadda wato Haruna yake da Annabi Musa, wato dangantakarsa da manzon Allah sallallahu alaihi kamar dangantakarsa da Haruna da Musa, cewa idan da cewa zai zama akwai wani annabi a bayansa, to da shi ne zai zama annabi, kamar yadda bayan Annabi Musa Annabi Haruna shi ne ya zama annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To kuma akwai abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda har ya kasance su kan sahabbai irin su Sayyidina Ali, irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, har ma suka yi wa shi Sayyidina din murna akan wannan magana wacce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
To sannan kuma akwai rikici da ya taso game da Nana Fatima ta ce za a bata gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Sayyidina Abubakar ya hana, shi ma Sayyidina Umar ya hana. Suka kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce nahanu ma'ashar anbiya, nahnu ma'ashirul anbiya la nuris wala nuwaris ma tarakna sadaqa. Mu annabawa ba a gadon mu, ba ma gado, abin da bari kuma sadaka ne.
Na'am.
To amma su Shi'a suka ce a'a, ai ga Annabi Suleiman da Annabi Dauda, Allah ta'ala ya ce wa warisa Suleiman Dawud. Suleiman ya gaji Dauda. Kuma suna cewa ai Annabi Yaqub yana cewa yarsuni wa yarsu min ali Yaqub. To suna kawo irin wannan hujja.
Na'am. Haka ne.
To saboda haka su suna nan akan bakansu dai gadon nan hana na Fatima aka yi. Saboda haka wani sai ya ƙara wato ƙarfin gaba tsakaninsu da waɗannan halifofi da suka zo kafin sai na Ali ɗin nan. Kuma sannan abu na uku da ya ƙara wato ɓata abubuwa, ya ƙara dagulawa, lokacin da aka zo aka yi, ya zama sahabbai suka rabu biyu da tabi'ai, wa'in suka marawa shi sai na Ali, wa'in kuma suka marawa Nana Aisha. To wannan ɗin shi ma sai ya ƙara shafawa Nana Aisha wato a gurinsu wani baƙin fanti, shikenan sai ya kasance ita ma aka saka ta a cikin waɗanda ake gaba da su. Saboda za ka gani kuma sannan sai aka sake samun dagulewa a al'amura lokacin da aka kashe shi Sayyidina Husaini a Karbala, wanda akwai tabi'ai manya-manya a ciki, akwai waɗansu sahabbai suke gani. To saboda haka sai gani cewa kaman an ci zaluncin shi Husaini, tunda abun nan nasu ne, gadansa ne, ba ma a bashi ba, har ma an zo an kashe da shi da zuriyarsa.
An kashe shi.
To shi kenan, to kai daga nan ne abu wato yayi tsamari da aka bayan an yi waƙatul Jamal, aka zo aka waƙatul Siffin. To saboda haka duk dai abubuwa ba sa fiƙihun su da abubuwa duk ba sa wucewa waɗannan abubuwa da neman tabbatarwa da hujjoji akan waɗannan abubuwa. Amma su Ahlus sunna suka ce a'a, su ga yadda abubuwa suke, yadda yake ɗin nan, yadda in faɗa da farko.
Haka.
Kuma wannan yaƙe-yaƙe da aka yi, ijtihadi ne kawai suka yi su sahabbai, wanda ya dace yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya.
Na'am.
Ba abu ne da za a zo za a riƙa kafirta wani a ciki ba.
Haka ne.
Kuma cewa sahabbai za su canza bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce to ai wannan tun fa ai wannan ba da sahabbai wa'yansu mutane duk baka fi ka kirge su da hannayenka ba da yatsunka ba, wa'inda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ridda.
Na'am.
To wannan ku an yaƙe su tuni an gama wannan.
Na'am.
To a gurin ahal sunna dukkan sahabbai gaba ɗayansu adalai ne, za a karɓi maganarsu, za a yi aiki da abin da suka ce, babu wani wanda za a soka.
Na'am.
Sun samu shaida a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya ce radiyallahu anhu wa radu an. To su kuma suna ce a'a, lallai ne a sahaban sai an yi screen, sai an zaɓa, sai dai suka zaɓe sahaban ma ba su kai ba ma 10 kawai.
Na'am. Na'am.
Su ne waɗanda kawai suka yarda da abin da maganganunsu.
Amince da su. Haka ne.
To amma Ahlus sunna sun yarda dukkanin sahabbai adalai ne, kuma sun yarda Qur'anin nan da muke karantawa shine dai Qur'anin da ya wajaba a yi aiki da shi, ba wani abu wanda aka cire.
Na'am. Haka ne.
To wannan shine dai.
Masha Allah. To akramakallah, ka ji bayani ko? To mun gode.
Da akwai kuma mazhaba, akwai kamar wato Ja'afariya, akwai suna da mazhaba kamar da irin yadda akwai Hanbaliya, akwai Shafi'iyya, akwai Malikiya. To saboda haka akwai Ja'afariya. To nan ne irin in kana neman fiqihu na Shi'a to a nan zaka same shi.
To mun gode ya salatu. Masha Allah. Assalamu alaikum. Hello? Hello?
Salamu alo.
Ina gajiya?
Barka da lafiya lau.
Ina lafiya? Ya gida?
Lafiya lau.
Wa ke magana da Allah?
Alhaji Ali Baban Yaya ne daga Zaria.
To Alhaji Ali Baban Yaya daga Zaria?
Eh, yawa, ya malam?
To masha Allah. A malam lafiya lau wallahi.
Lafiya Haji Ali Baban Yaya ko?
To Allah ya saka malam da alheri.
Eh, amu amin dai.
Na'am.
Ah, malam, da ana cewa Zaria mu ne birnin ilimi.
Eh.
Amma yanzu na ga kamar Kano suna nema su ƙwace mana.
Haka ne. Eh, haka ne.
Eh, gaskiya dai an dai tayar dai kam.
A to
Na gaskiya.
Mm, gaskiya da gaskiya.
To wajibi muna son mu ƙara ƙaimi a kai insha Allah.
sosai fa. To
Eh.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
madalla, mun gode.
To amu amin dai.
Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
To kuna duba kalanda ko kuma duba?
Wannan abu yana amfani ya amfani duk duniyar nan ne gabaki ɗaya, ba Najeriya ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka ina roƙon malam don Allah ya yi mana ɗan takaitaccen bayani a inda ya karatu, ko mu ma za mu ƙara ƙaimi a kai.
Haka ne. To.
Gaskiya ne. Eh, da kyau Allah.
Gaskiya ne.
To.
Eh, Alhaji Ali Magani.
Wannan shi ne bayani na. Assalamu alaikum.
To Alhaji Ali.
Eh, to ai kamar yadda ake cewa
Yawa.
Eh.
hazihi bida'atukum ko ruddat ilaykum ko, kamar yadda Annabi Yaqub lokacin da ‘ya'yansa suka dawo daga wajen Annabi Yusuf ya tura su je su sayo hatsi saboda fari da ake yi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Haka ne. Mm.
Ana murna an samo hatsin, ana buɗewa kuma sai aka samu ma kuɗin a cikin hatsin.
Na'am. Kuma.
Yace to ai hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi kuma.
Shikenan. Kuma.
Eh, to saboda kai gunda ne karatu ai a Zaria ne ko?
Okay. Haka aka yi? Haka ne.
A tunda na zauna a Ahmadu Bello University daga shekara ta dubu da ɗari tara da nawa ne da 75 zuwa da takwas ko?
Mm. Mm. Ya ɗan taɓa a Kano ya tafi Zaria kuma. Eh. Eh. Na'am. Eh.
Nan da ƙafa lokacin ba mota, mun tafi daga nan Zaria tun daga nan kan wannan hanyar jirgin da ta yi kwanance-kwanancen nan.
Na'am. Mm.
To daga nan za mu riƙa kama hanya har zuwa Samaru.
Ta samu.
Daga can kuma mu dawo mu sake ɗauko mota. Haka nan muka yi ta in wani abu ya kama cikin gari mu tafi da ƙafa, ba mota, ba keke, ba taxi.
Na'am. Haka. Allahu Akbar.
Haka nan muka yi ta fama.
Mm. Eh, yayi kyau kuma.
To kuma daga nan wato kamar na faro ta sama kenan.
Mm.
To kuma sai a Bayero University da na yi digiri na ɗaya da na biyu da kuma na uku.
Mm. Na'am.
Wanda kuma duk na biyun saboda kyawunsa shine external examiner da kuma internal examiner da supervisor suka mai da shi a PhD level da kuma wato kamar PhD wato na uku ɗin da waɗansu 'yan gyare-gyare.
Na'am. Mm. Haka ne.
To kaga gaba ɗaya kenan ko?
Na'am.
To sai kuma karatun allo kuma dama wanda dama an yi shi tun daga gida.
Na'am.
Eh, tun daga gida aka fara yi, daga nan kuma aka tafi kamar yadda aka saba dai karatu na da.
Na'am.
Kusan dai duk wata tsangaya da ta shahara ta karatun Kur'ani a ƙasar Borno ko ƙasar Gashuwa.
Mm. Na'am. Mm. Allah an je gabas kenan. Mm.
Yauwa, kamar irin su Bindigi ne, irin su Girgir ne, kamar irin su Dikwara ne, kamar irin su ita Gashuwan kanta garin Malam ne,
Mm. Na'am. Na'am.
su Barnakici ne, irin su Abbari, garuruwa irin su Jajire, irin su Alagarno, irin su Jaɓa da sauran irin waɗannan garuruwa.
Mm. Na'am. Na'am. An je na.
Duk an zo an zauna kuma an san ni.
Na'am. Haka ne.
Eh, tunda na samu Kur'ani tun ina ƙanƙani, saboda haka mutane sun san ni.
Na'am.
Kamar Badigana ba za ka gaya musu ni ba.
Na'am.
To saboda haka sai da aka Wato ilimi na irin da ƙarshen ta dai ka kai ga rubutun Ƙur'ani.
Na'am.
To na sha rubuta Ƙur'anan nan ba ɗaya ba biyu ba, ba uku ba huɗu ba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To daga baya kuma sai muka shiga kuma karatun ilimi.
Na'am.
Muka fara tun daga kan abun nan. Karatu da na fara na ilimi shine abin mamaki, a maimakon na karanta littattafai ko su ahalari da farko, to sai na fara da muƙaddiman nan wacce take nuna falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Dala'ilu.
Na'am.
Bugun Tunis.
Haka ne.
To daga nan ne na karanta irin su ahalari kuma.
Na'am.
Su Ƙurɗabi.
Na'am.
Sannan da waɗansu littattafai na ɗariƙar Tijjaniya irin su Shamsiyya, irin su Muniyatul Murid.
Na'am.
To duk waɗannan fa ganin gida na zo haka a rani duk na karanta su. To kafin na koma kuma Allah ya haɗa ni da wani malami mutumin Madabo.
Na'am. Na'am.
Malam Haruna mai dogon gemu.
Haka ne.
Ya rasu, Allah ya gafarta masa, a Gashuwa.
Na'am.
Na karanta Izziya da kuma Risala wajensa, daga na koma wajen Shehu Muhammad Ɗan Jinjiri.
Na'am.
Ko kuma in ce Jinjiri wanda yake shehi ne wato a Gashuwa.
Na'am.
To a nan ne duk na yi karatu a wajensa. To daga nan kuma sai na gangaro nan Kano. Na zo wajen Shehu Mai Hula.
Na'am.
Allah ya gafarta masa shi ma. To kuma daga nan ne kuma na shiga na koma can, na shiga SAS nan.
Na'am.
A School for Arabic Studies a shekara ta 1971.
Na'am.
To kuma shine daga nan ne kuma bayan na gama ɗin kuma sai Zaria ɗin.
Na'am.
To yadda aka yi karatun kenan.
Haka ne.
Eh.
To ka ji Malam Ali.
To alhamdulillah.
Eh, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Kuma muna tabbatar maka da cewa nan ba da jimawa ba a cikin wannan fili da muke kawo muku irin abubuwan da ke wakana, akwai wani bazazzagin ya nemi cewa lalle malam ya taimaka ya ga cewa ya je, shi Malam Shitu Ibrahim kenan.
Eh. Eh, ƙwarai.
Eh, an je wato Zaria, akwai maulidi za a je insha Allah.
Zaria gaskiya ne. To alhamdulillah.
To inda ana biye da mu a wannan lokacin kafin mu tashi, Malam zai faɗi lokacin da zai zo Zaria dan wannan maulidi.
To.
Saboda haka kaga irin wannan aka je lokacin za a sadu a gaggaisa a kuma ƙarin bayani da kuma ƙarin haske a ga malam a gaggaisa insha Allah.
To Allah ya ba malam iko. To. To Allah shi ba da iko. Allah shi ba da iko.
Masha Allah, mun gode to mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Masha Allah.
Wai suna ce wai kaman nawa ga wata, 7 na June?
Na'am.
To Asabar?
Asabar ko?
To ba a ai kuma kaman ya wuce watan ko?
Eh, ai ba komai.
To ya ba komai ko?
Ba komai ko, eh.
To an duba dai gaskiya sai dai muyi rakiya kenan.
Eh.
Kamar wato sun ce kaman 7 ga watan June, wato shine
Mm.
30 da ko? Eh, ƙila zai iya zama kaman 6 ga wani watan ko?
Eh, na'am.
Kamar Rabi'u Thani kenan.
Na'am. Mm, mm.
Eh, to kuma ka ga 31 da mun ce muna Jos kenan ko?
Na'am.
Sati mai zuwa kenan ko?
Na'am, na'am.
Eh, in dai ba haɗawa za a yi gaba ɗaya da na Jos ɗin da na can ba.
Eh. Ai ba a yi haka
Ba zai haɗu ba.
To don wancan wata shekara mun taɓa yin haka, mun yi doguwar hanya.
ba. Eh. Eh, to ai ba a yi haka malam.
Eh, to shi kenan, to gashi nan dai sun yi meeting, sun bincika gai, sun bincika, eh.
Eh. To su to kamar mutanen to ku na'am, masha Allah.
Mm.
To ku mutanen Zazzagawa ko in ce mutanen Zaria ko mutanen Doya Zazzagawa dai kamar da malam dai aka bincika aka tabbatar cewa a halin yanzu wato malam zai zo insha Allahu wato ranar 7 ga watan 6, 7 ga watan gobe in Allah ya kai mu zai zo.
Eh.
Don haka har yake gaya wa shi malam wato su Shitu Ibrahim Zaria da sauran wato jama'a su cewa ya to gashi malam dai ya sa rana cewa 7 ga watan 6. Abin da ya kamata su yi shine a halin yanzu su ga cewa sun rubuta takarda ta gayyata da invitation da ake cewa wato an zo an sanar an kawo domin wato a ga cewa shi malam a tabbatar masa da cewa gashi tunda ya riga ya baku lokaci, to a tabbatar da lokacin da aka sa ɗin nan. Saboda haka yanzu an sa ranar Asabar 7 ga watan 6.
Mm.
Wannan shine lokacin da aka zartar. Muna fata kuma su Malam Shitu Ibrahim sun ji wannan bayani da kuma shi kanshi Malam Ali Baba duka sun ji wannan bayani insha Allah lokacin da malam zai je Zaria kenan domin ainihin wato wannan maulidi.
Mm.
Saboda haka 7 ga watan 6 ranar Asabar Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu kuma Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya kafin lokacin.
Mm. Amin, amin. Amin, amin. Masha Allah. Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Hello?
Alo.
Ina gajiya? Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Wa ke magana da Allah?
Alhaji Zubairu daga Madabo.
Wa?
Alhaji Zubairu daga Madabo.
Alhaji
Alhaji Zubairu.
Zubairu.
to Zubairu daga Bada ko? To muna jin ka Alhaji Zubairu.
Na eh. Yau malam ka.
Alhamdulillah.
Amin, madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
A wurin bayan sati 3 da wuce.
Na'am.
Amma ya yi bayani ya yi akan aljan da aljan da shaɗan da ko ɗaya da dai za su abin da abin da abu da shi ke da kwanan da ko da zan iya maimaita mana.
Mm.
To ko wanda yake bayani game da aljanu da mala'iku ko da ruhanai?
Na eh.
Rafane ne, rafane ne ko?
Na.
Ruhanai?
Alhaji aljani da rafane yake magana akai.
Na.
Na'am.
Ai mun yi bayani ne game da bambance-bambancen su, su kansu aljanu din sun bambanta. Idan an ce aljani, to ana nufin musulmi kenan kawai kai tsaye. An ce shaidani, ana nufin musulmin ne amma ko ya kauce hanya.
Haka ne.
Kamar yadda mu ake cewa akwai in mutum ya fiye fitsara ce shaidani ne. Kuma Allah ta'ala dama ya ce ai shaidanin iri biyu ne, shayaɗinul insu wal jinni, shaidanin mutane da kuma shaidanin aljanu.
Na'am. Haka ne.
Shayaɗin insu wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukrul qawli gurura, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul an'am. Akwai shaidanin mutane, akwai shaidanin aljanu. To idan kuma ya kasance shaidancin yayi nisa, kamar ya zama ma kafiri, to ana ce da shi ifrit.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin suratul namli, qala ifritu minal jinni.
Na'am.
Idan kuma shi kansa kafir ne amma ya zama kuma wato fitsararre har yanzu, to ana kiransa kuma murid.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ke shaytanan murida la'anahullah a suratul an-nisa'i.
Na'am.
To kuma har yanzu muka ce to bambancin to amma su shaidan iri-iri ne. Kaga akwai wanda suke na kogo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda ma suke tashi da fuka-fuki. To iri-iri ne. Galibin wanda za a gani cewa ya zo a siffar mutane ko kaza, duk ba siffofinsu ba ne, suna kwaikwayar abubuwa ne. Kenan wato shaidani zai iya kwaikwayar abubuwa munana, kamar ya kwaikwayi baƙin kare. Galibin ma duk baƙin kare ma an ce duk baƙin kare a duk inda yake shaidani ne kawai, kamar yadda zo a hadisi.
Na'am. Haka ne.
Iya kwaikwayon kare, zai iya kwaikwayon baƙin kare, zai iya kwaikwayar wato abubuwa waɗanda suke munana kamar irin su mage ne ko ƙadangare, wani abu dai wanda zai ba da tsoro haka.
Na'am.
To kamar jaki. To amma mala'ika shi sai dai ya siffatu da siffar wato fuska mai a duniya. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, yana zaɓar kuma daga cikin mutane. Kuma waɗansu suna kula da sha'anin wahayin nan, waɗansu suna kula da kai. Akwai ma daga cikin mala'iku waɗanda Allah ta'ala ya ajiye wanda aikinsu kawai kula da maciji don kar ya zo ya shiga bakinka in kana bacci. Akwai waɗansu kuma waɗanda Allah ya ajiye su, su kuma suna nan suna yawo. Idan sun ga wata ƙwayar gero ko ƙwaya ta wata bishiya haka ta faɗo, su yi ta tsayawa a kai. Duk wanda ya zo ko kuma wanda kamar kowane ganye sun akwai mala'ika wanda duk ya zo ya karya ba tare da dalili ba, to sai su riƙa wato tsine masa. Kuma za ka samu mala'ika wanda ya kasance banda alhafaza ɗin. Za ka samu kuma mala'iku waɗanda su kuma aikinsu kawai ko da wani zai nemi taimako, wato su kuma su taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dabbar ɗayan ku ta ɓata, bai ganta a dokar daji, To idan ka ce ahabisu ibadallah, ku tsare, ku ɗaure min ya ku bayin Allah, ku ɗaure min ita, to insha Allah sai ka je ka samu wannan dabba taka.
Na'am. Na'am.
Za su kama su ɗaure.
Allahu akbar.
Ko kuma a ka ɓata hanya, ko kana neman wani taimako a gun da ba mutane, idan ka ce a inuni ibadallah, ku taimaka min bayin Allah, sai ga waɗansu sun ɓullo sun zo sun taimake ka.
Na'am. Haka ne.
Al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ya sha jarraba wannan, in ya ɓata kan hanya idan ya faɗi haka sai ga Allah ya turo waɗansu sun zo sun sa shi akan hanya.
Mm. Na'am. Na'am.
To waɗannan kaga an shigo har zancen ma istigasa, har zancen tawassuli da wani Allah da wani annabi ma kenan.
Na'am. Haka ne. Alhamdulillah.
Wannan shine ɗan abin da mun, amma mun ma ɗan ƙare-ƙare ma akan wancan ko?
Na wannan.
Eh, sosai
Eh, gaskiya ne.
Na'am, na'am.
sosai.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am.
To masha Allah.
Eh.
To malam Zubairu, mun gode.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma Allah ta
Masha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ana lafiya?
Lafiya kalam.
Allah ke magana.
Alhaji Habibu ne daga Daurawa.
Alhaji Habibu ne?
Shi ne malam ɗin mu.
To aka maka Alhaji Habibu.
Babban ɗin mu na kusa da shi.
Hajiya Habibu ne ko?
Ka sha dako.
Na sha dako.
Ƙwarai da gaske.
Na sha dakon gaske.
Da gaske kuwa.
Ya professor.
Shi ne kamar wato Deputy Vice Chancellor academic.
Ai da ke wallahi.
Eh.
To kai ba Habibu.
Eh, kaman
An gode ƙwarai da gaske.
Makallahu.
Eh.
ka zama kamar doctor wannan, ko in ce Professor
Mm.
Yahuza ne, Deputy Vice Chancellor Administration.
Haka ne. Masha Allah. Haka ne. Haka ne. Masha Allah.
Eh, madalla.
To Malam Habibu, ya aka yi?
Alhamdulillah. An yi lafiya.
Masha Allah. Lafiya lau wallahi.
Ya lamura.
Alhamdulillah.
A ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara jagora.
Amma mun dai.
Allah ya ƙara jagora.
Alhamdulillah.
Na ji ai wani na tambaya shi ya ta mutum ina neman ƙarin bayani
Ƙwarai kuwa.
Eh.
na bambancin mala'ika da aljani.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sosai.
Ni mutane.
Haka ne.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri, an ƙara bayani akan bayani kenan.
Mm.
Eh.
Ana kenan nan kuma ya sha bamban da wannan.
Ok, kai ne dama kai wannan tambayar kenan ai. Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
A to kai ne kai, eh.
Eh, ƙwarai kai ka tambayar.
A ai shi wato ni abin da nake nema mutane, wato gaskiya duk tambayoyin da amsa da ake duk akan yi yawanci a taƙaice, ko waƴansu abubuwa muhimmai ma ba za a faɗe su ba sai daga baya kuma a tuttuno su.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Ka ga duk waɗannan abubuwan da aka faɗa galibi da hujjojin da na kawo cikin Ƙur'ani duk ba a faɗa ba duk a wancan lokacin.
Na'am. Wancan karan ba faɗe su ba, gaskiya ne.
Sai ba
Eh.
Da shi girman mala'ikun nan da ake faɗa duk wannan in ka koma ga littattafai na tauhidi,
Eh. Mm.
duk za ka same su. A sanda ake maganar tauhidi ake rabe-raben mala'iku, wato wanda suke cewa imani da Allah,
haka.
Na'am.
imani da manzannin Allah, imani da littattafai, imani da mala'iku.
Mm.
To a nan to sai a gaya ma ai mala'ikun ma guda nawa za ka yi imani, sai a ce ai ma za ka imani ma lallai da guda 10. Ka gani ko?
Ba shakka.
Akwai za ka imani da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, huɗu kenan.
Mm.
Sannan ka imani da Atidu da Raƙibu, sannan ka imani da Maliku da Ridwan ko a saura guda biyu kenan, da Munkaran da kuma Nakiri.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Ah,
To za a ce waɗannan lallai sai ka imani da su, su ma kansu mala'ikun.
Na'am. Allahu akbar.
To kaga dai wannan shi ma duk sanda ake faɗa wannan duk ba a faɗe su ba.
Duk ba faɗe su, ƙwarai da gaske.
To haka ne abubuwan suke, ba ƙarewa suke ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Na'am.
Eh, sai dai kawai duk abin da aka bayar sai a riƙa haƙuri, in ka ji abin da ba a faɗa ba to sai kai mana ko matashiya, to sai ka je sai a gaya maka shi ɗin wannan da ka gaya mana, ƙila da ma waɗansu hujjoji a cikinsu.
Eh. Eh, iya nan tafe. Mm. Na'am. Haka ne, haka ne.
Eh,
Mm.
saka da
Tamam dai.
kaman na'am.
aka maka.
Na'am.
Shi muna jin irin malamai aka maka akan ba da misali akan abin da ya shafi wanda Allah ya baiwa da aljanna akan kallon
Na'am. Mm.
Wanda Allah ya baiwa
wanda Allah ya baiwa da aljanna.
Wanda Allah ya ba da aljanna.
In Allah ya ba mutum aljanna,
ya yaba.
Mm.
Mm?
wanda Allah ya ba aljanna,
Wanda Allah ya ba aljanna.
Mm.
Mm.
eh, gashi ana cewa talakan dan aljanna shine wanda ya samu kamar girman duniya sau kaza aka makalla.
Eh.
Eh, da mata kuma 72.
Okay. Mm.
Na'am.
Mm.
Mm.
Kuma gashi malamai kuna ta ba da hujja ana da cewa aljannan nan a sama take.
Na'am. Mm.
Kuma gashi misali an ce idan mutum zai auna zai ga kamar tauraro in ya ɗaga kansa zai ga ba adadi bila adadi.
Na'am. Mm.
Ga kuma irin yadda ya ninninka duniya ba adadi shi ba.
Mm.
To malamai kuna ta ba da hujja kan wannan.
Haka ne.
To aka maka Allah gashi kuma an ce kowane mutum da Allah ya halitta
Ina jan kundila ne ko?
Kamar da misali da wancan na sama.
To, ya.
Shi idan an ce abu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, to ai ba wani ma wanda zai ce ya tsaya ce a'a ko ya ce zai musu. Lallai yadda faɗin nan haka nan yake. To ita saman nan ba shi an ce aljanna tana sama, amma kuma ranar tashin kiyama sai ka cewa Allah ta'ala ce yawma nadwi sama'a ko ka tsayi sijil lil kitab. Wannan rana ma wato saman ma gaba ɗaya za a naɗe ta ne kamar yadda asijil wani malami ne yake naɗewa wato a takardunsa idan ita daga karatu. To haka shi ma Allah zai naɗe sama a jingine ta yawa gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ita kuma ƙasar Allah ta'ala wannan ya faɗa a cikin suratul anbiya. Ita kuma ƙasar Allah ta'ala ya ce yawma tubaddalu ardu ghayra al-ardi was samawat. Samman da ƙasan a wannan rana za a canza su. Wa barazu lillahi alwahid qahhar. Duk mutane kuma su bayyana ga Allah. To haka idan bayan an canza samman da ƙasar kuma za a bayyanu ga Allah a tashin kiyama. Har yau ba a wannan saman ma ba kuma a wannan ƙasar ba kenan. Wani gurin ne kuma kenan daban.
A'a.
To saboda haka ga abin yana da abin nan. Kuma an ce sari'u ila magfiratin ko wa sari'u ila magfiratin ko wa jannatin arduha as-samawati wal ard, zuwa aljanna wanda faɗinta shine sammai da ƙasai. Ba ma wai as-sama'i wal ard ba.
Ko asama, eh.
Ba wai faɗin aljanna sama da ƙasa ba, a sammai da ƙasai. Kaga wato a lalace ka ce wato sammai bakwai da ƙasai kenan bakwai. Duka ya zama wato na mutum ɗaya kenan. Saboda kaga abin ya wuce iya tunanin mutum.
Haka ne.
To amma malamai suna cewa a sama ta biyu ta ninka wato sama ta ɗaya. A lalace ka ce kamar ko sau biyu. Ita kuma sama ta uku ta ninka ɗin ita kuma ta biyu. Ita kuma sama ta huɗu ita kuma ta ninka ta uku.
Ta uku.
Da haka da haka har kai ta bakwai har kuma iyakar inda ban da Allah ba wanda ya sani. To saboda haka cewa saman ba wai sama ne da za ka yi ta tafiya ba, ka yi ta tafiya, a'a, saman nan kamar fa kewayewa take. Abin da ke saman nan namu kuma shine ƙasa kuma har yanzu. Duka dai duk dai saman ce. Ita kuma ƙasar nan Allah ta'ala shine ya san yaya take a kuma inda take. Ka an yi magana ma cewa Annabi Adam ya shiga aljanna. To amma aljannar a ina take?
Haka ne.
Ko? Wani sun ce a wata aljanna ce a can Adan, can wata ƙasa ko ta Larabawa ce. Nan wata gona ce ma keke a can ya je shiga. Dan ku saboda sunan aljanna da kuma sunan gona ɗaya ne.
Na'am, haka ne.
Wani ce a wata sama ce dai haka daban wacce Allah ta'ala ya kai Annabi Adam ɗin.
Kai.
Wani suna ce saman an halicce ta, wani suna cewa ba a halicce ta ba. Amma yawan malamai sun ce sama tana nan a halicce. Sai dai kila kaman ko fegi fegi ne, yawaita tasabihin mutum shi zai saka wato a shuke mar ita, a gine mar ita.
Na'am.
Kamar yadda aka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu akbar, wanda ya yawaita wannan wala hawla wala quwwata illa billah, za a riƙa yawan dasa masa wato itatuwa a gidan aljanna. Kenan kaga wato aljanna kamar wani fili ne kenan, ko da an ba kai za ka yi ta wato dasawa da ƙawatawa. A taƙaice dai wannan abubuwa ne wanda malamai sun faɗa haka. In ta zama saman haka take ninninkawa, to ba mamaki ɗin kowa ya samu wurinsa ɗin wato wanda yake ninkin ba ninkin ɗin haka. Kuma gwargwadon gidanka aljanna gwargwadon yawan ayoyi da ka haddace, saboda adadin hawa ɗin shine adadin wato ayoyin Qur'ani.
Ayoyi.
To saboda haka ga abin yana da yawa ko? To saboda haka to sannan kuma me kake faɗa kuma sannan akwai maganar cewa aljanna biyu, kowa yana da aljanna ko? Wali man khafa maqama rabbi jannatan. Duk wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji yana da aljanna guda biyu. Kuma har yanzu wa min duni ma kuma jannatan. Ka kenan yana da dama ba ma biyu kenan ko?
Yana da ma guda huɗu kenan. To kamar yadda ya zo a suratul Rahman. To kamar dai a ce kowanne yana da gidan aljanna ɗin, yana da gidan wuta.
To.
In ka yi abin kirki ka shiga gidan aljannarka, na kuma wutar sai a baiwa wani kafiri wanda ya kasance shi bai aiki kamar irin naka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wataƙila ko ya ce da kai kafiri, to shi kenan, shi kuma automatically sai kafircin ya koma kansa, sai a ɗauki wutarka a bashi, aljannarsa a baka.
Shikenan.
To haka ne, wallahu alam, abubuwan suke faruwa.
Na'am.
Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ko zawata afnan, fihima aynani tajriyan, fihima min kulli fakihatin zawjan. Kaga haka Allah ta yayi ta zazzara ma biyu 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 biyu, har aka kai kuma kan mata, har aka kai kan kuma har yanzu wa min dunihima jannatan mudhammatan, fihima aynani nadhakatan, fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Kaga duk ita jera su. To saboda haka an ce akwai wannan gado.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa yawma narisul arda. Da akwai maganar gado a cikin ba da aljanna, cewa mumini ya gaje aljannar kafiri, kafiri ya gaje wutar mumini. Wato kenan dai wata gasa ce Allah ta'ala ya saka, wanda ya yi ƙoƙari shi kenan sai ya ci gaba da amfani da aljannarsa, Allah ya bashi ita. In mutum kuma ya yi sakaci, Allah ya karɓe, ya baiwa wani, shi kuma ya ɗauko wutar wani ya bashi.
Na'am.
To wannan muke fatan dai Allah ta'ala ya datar da mu ga ayyuka na alkhairi bayan mun cinye wato aljannoninmu, kuma mu sake samun gadon wa'yansu kuma har yanzu, aljannun kuma har yanzu.
A ƙara mana. Na'am.
Abin da muke fata kenan. Kuma ƙarshen ƙarshe dai shine yardar Allah dai ita ce dukkan gaba. Wa ridwanu minallahi akbar.
Na'am.
Amin.
Amin, amin dai.
Kuma akramakallahu, da ni da namu Allah ya sa mu ma haddace.
Amin, amin dai.
Amin.
To, ai Malam Habibu, na ga ka samu taka tasawira ko ta aljanna. A zuciya, Allah samu dace. Amin, amin, amin dai. Amin, amin dai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Hello?
Hello?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa.
Wa ke magana da Allah?
Ahmad Usman Kauri ne daga Zaria.
To, an gaishe ka. Ahmad Usman Kauri ba?
Na ji kana ta taɓo wuraren Zaria.
Eh, ba dama ne.
To, ina ma malam barka da zuwa.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akramakallah.
Na'am.
Barka da wannan lokaci.
Amin, yawwa.
Kuma mun ji an samu na goron gayyata.
Ƙwarai kuwa, 7 ga watan 6 ranar Asabar.
7 ga watan 6 ranar Asabar, haka ne.
Insha Allah.
Muna dai godiya.
To, godiya muke.
Kuma muna fatan Allah ya kawo malam lafiya.
Amin, amin dai.
Kuma idan an tashi komawa, Allah ya mai da malam gida lafiya. Malamai irinsa.
Na'am.
Ci gaba da yi don saboda faɗakar da al'umma.
Amin.
Sai dai ni ina so in ɗan ba da shawara.
Yawwa, da kyau.
Saboda ni mai sauraron wannan shirin malam ne, kamar in malam bai manta ba.
Haka ne.
Na ɗan bugo kwanaki har na yi magana da malam akan ka'idar sarfu.
Eh, sosai fa, sosai, sosai fa.
Amma na ji dai malam har yanzu ko dan saboda sabo da irin nasu na malaman zaure.
To, amma ko ina jin kuwa in dai ka ji ba an faɗi wani, ko da ke ban dai koma dai na bincika, to amma dai daga faɗa na san dai ba za ka faɗa abubuwa da ka ba.
Eh, haka ne.
Saboda haka, amma ina jin ko ai ko ana iyakacin ƙoƙari, ina jin. Ai ko tun daga wani lokaci in ka ji haka, kila ko wani recording ne da aka yi tun kafin wannan.
Ai, ka san Bakano idan ya riga ya sha miyan mutanen Zaria.
Eh, shi kenan kuwa.
Yawwa, na ji ƙoƙarin malam da aka yi, aka zo an yi karatu a Zaria.
Na'am.
To, ina ganin ai yanzu dai muna nan dai da nasibi a cikin karatun malam.
To, da kyau wallahi, ai dama.
Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
To, muna godiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shawarar da nake so in ba malam.
Akramakallah.
Da sauran kusan ce wanda za su bugo waya.
Haka ne.
Gaskiya in muka yi wasa sai mu yi hasaran amfanin da
Na'am.
Ya kamata duk wanda zai buga waya ya tambayi malam wani abu wanda ya shafi kaman karatu na addini wanda malam zai yi bayani wanda mutane al'umma za su karu don amfanin al'umma.
Haka ne. Haka ne. Na'am. Alhamdulillah. Haka ne.
Amma kamar tarihi ko wani abu, ina ganin ya kamata a samu gidan rediyo an tambaya an je wajen malam zai yi bayani.
Na'am. Haka ne.
Malam yanzu ya zauna ne ya karantar da mu addini da abin da ya shafi matsalolin kuma na rashin lafiya.
Haka ne. Na'am.
Kuma yadda malam yake ba da magani kuma muna mishi godiya shi ma wannan.
To alhamdulillah.
Kuma malam, Allah ya saka maka da alheri.
To alhamdulillah.
Amin.
Allah ya sa tukuicin ka aljanna.
Amin, amin dai.
Sai dai abin da nake fahimta ga malam.
Na'am.
Malam kamar yana ɓoye kanshi ne.
Haka ne.
Abin da ya sa nace kamar malam yana ɓoye kanshi.
Yawwa.
Wani ya bugo waya har na ɗauko biro da takarda zan rubuta lambar waya malam, sai malam ya yi. Mukan zo mu yi magana. Yana yiwuwa akwai personal abu ba gidan rediyo ba, ni misali in buga ma malam waya in ce malam ina tambaya akan kaza ko
To ka to kai tsaye bana ka dinga yin kwane-kwane ka ce a baka lambar wayan malam shikenan duk ka dinga wani kwane-kwane.
yawwa.
Eh, kuma sai ka nuna cewa kai ba zage ne.
To ai mu ka san mutanen Zaria ba ma magana ga su, muka yi ne da ladabi.
Eh to haka ka to eh eh to ka tafi kai tsaye kawai.
Yawwa, saboda haka ai ka san ya kamata ki ma malam ladabi. Yawwa, to muna fatan da mobile din malam da wannan a ba mu dan mu buga ma malam waya in wata abu ta taso matsala mu magana da malam.
Ba komai ai shi malam ba ruwan shi da wannan. Eh to. Eh to masha Allah malam
Eh, kuma ina tabbatar ma malam ina da yaro a makarantar Hassan Gwarzo, in Allah ya sa wata ran kamar bizitin ai da kyau in bugo in zo in gaida malam a gida.
Eh. Eh, ka yi da gaske ka yi ƙoƙari.
Yawwa, yawwa.
Eh. Eh.
To ni ma kuma akwai yara na a makarantar Hassan Gwarzo.
Mm.
To
Kusan ma mafi yawan yara na a wannan makarantar suke.
alhamdulillah.
Saboda ku na tabbatar yaran naka za su san yaran nawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh,
Eh,
Mm.
wannan ba komai.
to muna neman waya malam.
To akwai to ga lambobin.
To ga lambar.
To.
To 080.
080.
Eh, 44.
44, okay, Nitel kenan.
Eh.
44.
11.
11.
Eh, 71.
71.
76.
76.
To ɗaya kenan.
To.
To akwai data ɗin da akwai 004.
Okay, zero.
04.
Okay, 004.
Eh, ina yin intercellular ce.
Eh, kamar ma mabuɗi na nan Kano ba?
Intercellular, eh.
Intercellular ce.
Okay, zero.
Eh, ai kuka san ba ku da ita kuka Nokia ma.
Sifili, eh, ba mu da ita nan.
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Eh, a
Ai tukunna saboda ka san
314.
na 314.
314. Eh, 0.
0.
1 1.
ba a fara kaiwa ƙauye ba tukunna.
1 1.
Eh.
Eh, saboda ba fara zuwa ƙauye ba tukunna.
To.
Eh.
Eh,
Eh, a saurara tukunna za ta nan tafe.
to wasu na su tafi.
Eh, zuwa ƙauyen ku.
To ina na gida?
Da akwai kuma na gida 662.
To na gida na 662.
662 kuma.
To.
77 guda uku uku 7 7 7 7.
7 7 7.
Eh, da akwai kuma dai wata.
To. A to.
Eh, to saurara za a yi.
Eh,
Akwai 090.
0 9 0.
9. Eh, 80.
80.
88.
88.
06.
06.
Eh, to an baka lamba aƙalla guda huɗu kenan.
Eh, na gode.
Eh, to godiya muke malam.
Godiya malam.
Yauwa madalla.
To malam, kamar yadda ya bayani nan a baya, malam ya yi mana bayani akan wato aljanna da yadda mutum zai samu da kuma yadda
Na'am. Take ma gaba ɗaya.
da kuma irin yadda ainihin khilafa da aka samu na malamai.
Eh. Na'am.
Mm.
Don abin da yasa aka samu khilafa ina kyautata zaton kila saboda babu wani cikakken nassi wanda ya tabbatar da haka akan maganar aljannan nan ta
Na'am.
Mm.
wadda annabi Adam alaihi salatu wassalam ya shiga.
Annabi Adam. Sosai. Ba su da wani nassi sosai.
Eh, to amma akwai ni abin da nake nema malam, akwai magana wadda take rajihi a kanta, don in akwai ta ya kamata a karantar a nuna mutane ga rajihi ga marjuhi.
Mm. Na'am.
Allah ya gata wannan.
Eh to abin da ake faɗa dai shine gaskiya dai ba da wani nassi da ce aljannan nan a guri kaza take.
Haka ne.
To sai dai mutum kawai ya fahimta
Mm, mm.
Eh,
irin su ihbidu man qala habidu ba'dukum li ba'din adu, irin waɗannan cewa ana ganin cewa ya cewa an ce dai sakko kaman daga wani guri aka sakko kaman daga sama.
na'am. Tunda an kawo kalmar hubuɗi yana nuna a sama kenan. Aka sauko, Allah shiga ta mana.
Mm.
Haka ne.
To saboda haka ana jin aljannan nan na farko dai malamai suna jin cewa aljannan akwai ta a halin yanzu zancen da ake yi.
Mm.
Haka ne.
Wuta ma tana nan a halin yanzu ba sai nan gaba za a halicce su wato bayan tashin kiyama ba.
Eh,
Mm.
haka ne.
Wannan malamai wannan shine rajihi.
Haka ne.
Na biyu kuma cewa aljannan nan tana sama ne.
Mm.
Haka ne.
Wannan shi ma wato wannan magana ta fi ƙarfi.
Mm.
Eh,
Wannan shine idan aka bi zantukan malamai za a gano.
eh, haka ne.
Duk amma malamai duk sun yi ta ƙoƙarin Waɗannan amma a koda yaushe suna cewa duk kamar yadda ka faɗa irin waɗannan duk bai ma kamata a ɓata lokaci wajen tambaya ba.
Na'am. Haka ne.
Abin da ake buƙata kawai a yi imani.
Eh, haka ne.
Allah ta'ala yana da aljanna, yana da wuta, Kuma ya halicce su.
wuta. Na'am.
Wanda ya yi abin kirki ya shiga wannan aljanna, wanda bai yi ba kuwa ya shiga wannan wuta.
Haka.
In kaga an samu wannan saɓani, sai dai kuma wani hukuncin Allah, tunda ba wanda ya isa ya sa shi dole. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. To sai dai kawai haka. Amma tambayar ina take, yaya take, duk wannan ba zai ƙara mutum komai ba, ba zai ƙara maka imani ba, zai ƙara maka kuma komai ba.
Haka ne.
To shi yasa suka ce duk a daina ma irin waɗannan tambayoyi.
A dai yadda akwai dai ya shiga aljanna kawai, kuma Allah ya fito da shi.
Yawwa.
Allah ya shiga.
Sosai fa.
To malam, ka yi magana akan maganar Shi'a. Na saurari wani ya yi maka tambaya.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa, an yi haka.
Malam ya yi bayani gamsasshe akan yan Shi'a din.
Gaskiya ne.
To amma akwai abin da nake so malam ya ƙara bambanta ma, misali kamar ku yan jarida. To da yawa sukan yi bayani su ce ƴan uwa musulmi mabiya El-Zakzaky misali.
Na'am.
To idan an ce ƴan uwa musulmi, ko da turanci suka ce brotherhood.
Haka ne, brother ba.
A larabci za mu ce Ikhwanul Muslimuna ne. To mu ko mun san Ikhwanul Muslimuna su ne mutanen Al-Hasan al-Banna.
Eh, su ga su nan a Masar ba sosai.
Wanda ga su nan a Masar da sauransu.
Haka ne.
Ya kamata malam shin a yi ma mutane bayani. Shin wai waɗannan mabiya El-Zakzaky ɗin nan sun yan uwa musulmi ne su ko yan Shi'a ne? Domin mun san a ƙa'ida na ƙa'idojin Ikhwanul Muslimuna mun san su mabiya sunna ne, wannan kuma mabiya Shi'a ne. To dan malam yayi ma yan jarida gyara, ba a ji a bakina ba. Malam kai ma yan jarida gyara. Shin waɗannan yan uwa musulmi ya kamata mu kira su ko yan Shi'a?
To, wato gaskiya, Ikhwan Muslimun da bambanci da wanda za a ce 'yan Shi'a.
Na'am.
Akwai bambanci.
Haka ne.
Kun ga in ana karanta jaridu irin na da, za ka ga irin yadda ina da jaridun su ƙwarai da gaske, wanda shi Alhassan Banna, wanda shi ne shugaban wannan, kuma mun ga irin yadda aka yi ta musu azaba, aka yi ta irin su Ashehu Alhaidami da sauransu, a lokacin wancan sarki har zuwa Jamal Abdul Nasir, har zuwa shi Anwar Sadat. To kaga duk waɗannan su daban suke.
Haka ne, Allah ya
Su ko wannan Shi'a yadda na faɗan nan haka suke, ko kuma su suka faɗan sauƙi-sauƙi.
Haka ne.
In ka koma kan Ismailiya, to kaga ai abin ai ya ɓaci sosai da sosai. Wanda suna ma tuhumar ma shi mala'ika Jibril ma kansa tukunna.
Ɗan Gurabiya.
Wa'insu kuma suka ɗauka cewa yau Gurabiya irin su, irin wanda duk sun ɗauka ma cewa wai shi Sayyidina Ali ma Allah ne ma gaba ɗaya. To kaga wa'annan ai sun gulatu Shi'a kenan.
Gulatu Shi'a.
Wa'anda na faɗa su ne a nan ƙasar, su ne a Iran. To su ne waɗanda aka fi sani.
Haka ne.
Su ne wa'anda na kawo yanzu.
Haka ne.
To su ko wa'annan ina jin in dai ba ƙungiyar tasu ce suka saka mata suna haka Ikhwanul Muslimuna ba, yan uwa musulmi, to ina ga bai dace da a kira su da wannan suna ba kenan. Sai dai idan su ne suka sa wa kansu suna a ƙungiyance, suna nan Najeriya, to shikenan ana iya kiransu da haka ɗin.
Haka ne.
To amma ana ganin a iya samun wani wanda ya kasance jami'i, akwai su a nan wanda suke, za a samu hujja a wajensu.
Na'am.
Shin ƙungiyar su ce da haka ɗin sunanta Ikhwanul Muslimun, ko ko a'a mutane ne dai suka raɗa musu wannan suna?
Na'am.
Su ga sunansu na haƙiƙa. Amma ni ban taɓa ji daga bakinsu ko a rubuce wannan bambanci ɗin ba.
Malam, wannan duk aikin a bar mana. In sha tun da yake bayani namu ne, za a je a binciko.
Sheikh Akwai Sheikh Muhammad Turi.
Na'am,
A nan insha Allah idan aka je na tabbatar zai yi bayani. Kuma suna da abin mamaki. Komai za ka ji da hujja, insha Allah. Komai sai ka ji akwai hujja, akwai dalili.
Haka ne.
Abin da suke.
Na'am.
Saboda idan da aka je insha Allah zai iya yin wannan bayani a nan Kano.
Masha Allah. To godiya muke, Malam Ahmed.
Na gode, Allah saka da Kuma idan Allah ya kawo ni Kano zan zo in gaida malam.
To Malam Ahmed,
To, madalla.
Muna fata cewa mun zo Zaria za mu sadu.
Ne?
Mun zo Zaria muna fata za mu sadu.
A ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Ƙwarai, in tun da ga an ce 16 ko?
Eh.
Sheikh Ahmad.
16 ga watan gobe?
7 ga watan 6.
Na'am.
7 ga watan 6.
7 ga watan 6.
Ranar Asabar ta kama.
A to in Allah ya yarda, a za a sadu.
Eh, to ai ba a sani ba ne, kila ko a ci ko ya kasa tasowa. Eh, ko a ci doya ta cika mutum ciki. Eh, to masha Allah.
Ai tun da malam zai shigo gari, ai za sai hidimomin da muke yi.
To masha Allah.
Za mu yi ƙoƙari mu saurara.
To Allah ya kai mu.
Kila zan yi tafiya, kila zan fita waje, amma dai ina kyautata zaton kila mai yiwuwa.
Ko kafin ko bayan an dawo.
Eh. To masha Allah.
Muna godiya malam.
To Allah sa mu dace.
Saka da alheri.
To amma mun dai.
Allah saka sai da safe.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Wato wannan Bazazzagin ya ƙasaita malam.
Ka je ma ƙasar waje ma shi
Ya je ƙasar waje ma zai fita. Yana jin kan mage ya fara wayewa da yawa. Ƙwarai da gaske. Eh, ba shakka. To kamar da muke gaya wa su ainihin su Zazzagawan, kuma kamar da muka ce bisa roƙon da shi tun farko wato shi Ibrahim Zaria yayi, cewa suna so malam ya sa musu wata rana ta musamman wanda za a je Zaria a wajen musamman saboda Maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malam ya riga ya sa rana a halin yanzu cewa ranar Asabar 7 ga watan 6 insha Allahu zai bayyana a wannan waje a Zaria.
Bayan kuma mu wanda za mu yi insha Allah Mu kuma a na gidana ne ma akwai sauka da za mu yi ranar
A Jos ko? Na'am. Na yaushe kenan? A ranar Ran Talata ko?
an mai da ran Talata yanzu ko? An ce da azahar.
To masha Allah.
Sauka kuma sannan shi maulidin da dare har waye gari.
Da dare. Eh, to wannan ai ba komai, wannan ai abu namu ne.
Na gida ne wannan.
Eh, na san ko ba komai dai an yanke yanke haka ba komai.
A insha Allah ai yanka kam.
Wannan kuma da Mun bi ƙarfi a
Ina jin ai hassa ma gashi nan.
To kaga to alhamdulillah.
Alhaji Sani ya ce zai yanka da sauran dai mutane dai gudunmawa iri iri.
To, To ka gani hidima.
Wani sa ne, wani raguna, wani awaki, wani kaji.
Eh, to ai kun Allah da ba za mu To ba za mu yi nusan ba malam.
Banda soye-soye.
In Allah da ba za mu yi nusan ba.
A lalace ma ai ga akwai raguna huɗu da za a yanka wa wato 'yan sauka.
To kaga wannan ɓangaren muke malam. Wannan ɓangaren za mu fito insha Allah. Eh, to da kyau wallahi. To ina ganin cewa malam kamar da muke taro shirin nan a kulle yaumin a kuma kullum ina ganin cewa wato mutane suna ta bugo shirin kuma suna ta son tambayar shirin, amma ta ga tambaya nan guda ɗaya za mu yi ta gani kafin mu ta lokacin ya karaso. Wannan tambayar ina ganin cewa ta musamman ce wa ake tambaya cewa akramakallah, dan Allah malam ni ne dai ina cikin wani hali na saɓa wa Allah, sai na yi wato nadama domin in tuba zuwa gare shi. Na yi nufin yin aure sai aka hana wato aka hana ni a gida domin na ce zan aure wato bazawara ne. Kuma a gaskiya wato malam yin auren nan shi zai wato hana ni wato faɗawa cikin wata hanya mummuna, kuma abun yana da damunsa yadda ya kamata. To amma sun ce wato sun bani wata, to amma aƙalla na wato nan da shekara ko kuma fiye da wannan za a yi ba za to auren ba zai yi wa. To malam idan na yi wannan aure ba da sanin su ba, to na tabbata za su yi fushi. Don kuwa in na ƙi yin auren to lallai kuma zan koma ga waccan hanya mummuna. To yanzu malam me ya kamata a yi a nan?
To a gaskiya da farko dai kamata ya yi a bi hanyoyi, wato a bi hanyoyi waɗanda wato ya kamata wajen shawo kan iyayen. Idan su ma suna da iyayensu ne ko suna da waɗansu aminai, wato ya gaya musu wannan dalilan nasa.
Na'am.
Na tabbatar idan aka samu mutanen kirki za su iya shawo kan iyayen. Amma idan duk hanyoyin da za a bi suka wato suka ci tura, to babu wani laifi ya iya yin aurensa don saboda biyayya ga iyayen zai jawo ya saɓa wa Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Allah.
To abin da ya kamata kenan sai ya aurensa ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda kira ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ya ku taron wato matasa ku yi aure. To kaga sai ya amsa wannan.
Na'am.
To saboda in kuma amma sun hana din yana jin tsoron wani to yana ta yin azumi kawai.
Na'am.
Na'am.
Allah sa dace. Wannan tambayar kuma ta ƙarshe ne da fatan Allah ya taimaka malam. Da fatan kuma malam yana lafiya. Dan Allah malam ka taimaka min yadda Allah ya taimaka maka. Dan Allah dan annabi malam maganin waswasi nake so. Ka taimaka min dan shi dan Allah. Wato wannan waswasi wato yana matuƙar damunta kuma ta yi addu'o'i yadda ya kamata amma abin da har yanzu sai gaba gaba yake yi. Wannan abu ya zame ta.
To.
Fatima Galadanci.
Haka ne. To ga dai kul a'udhu bi rabbin nas da kul a'udhu bi rabbin falaq tana iya karanta uku uku da safe uku da yamma, maganin waswasi ne.
Na'am. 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 Haka ne.
Kuma akwai aya ta 7 ta cikin suratul Ma'ida tana iya rubuta ƙafa uku ko ƙafa bakwai kwana uku ko ƙafa uku kwana bakwai a cikin wani allo kamar na tangaran da ma'ul ward da za'afaran ta wanke ta riƙa sha.
Na'am. Haka ne.
Shi ma wannan magani ne na abin nan.
Haka ne.
Akwai wa'in ma yanzagannaka min shaitan nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Innal ladzina ittaqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsiruna.
Na'am.
Yan layu za a yan ƙanana ranar Juma'a a riƙa haɗewa kullum guda ɗaya har kwana 7.
Haka ne.
Insha Allah za ta daina wannan waswasi da izinin Allah.
Allah sa mu dace. To jama'a, kamar yadda nake ta muku cewa dole mu sa aya a nan saboda lokaci. Saboda haka a madadin dukkanin wasu suka taimaka wannan shirin ya wato inganta, musamman a ɓangaren su wato ɓangaren malam ɗin, kamar da yake cewa da wato mutanensa, kamar da muka ce akwai wato shi kansa wato a mutumin naku wanda yake cewa da wani ya so dan nusan bai zo da wuri ba, wato Sahibul Basariya ne ko? Sahibul Bashariya ko? Wato shi mutumin malam ne ƙwarai da gaske. Ko kuma Alhaji Tasu'u da kuma Alhaji Abdullahi wato Sharif da kuma ainihin wato wanda muka faɗa satin da ya wuce mu gabatar da shi ba, Alhaji Muhammadu wato Kasimu, sarkin yaƙin wato shi Sheikh Dr. Yusuf Ali, wanda ke cewa kusan kullum dama da shi ake zuwa wannan fili. Akwai Mansur Ahmed wato wanda ke cewa shine zakirin namu, da kuma shi kansa wato Mahmud Akilu Aliyu wanda ke kwana biya yan nusan, da kuma shi kansa jagoran wato Akram Kallah ga waɗansu wato Alhaji Sani ya Babura, da mai hotunan mu na ganin cewa yau ma ya kama hoto, Alhaji Kamil Muhammad mai hoto, da kuma ɓangaren wato su kansa gidan rediyo, musamman su yi Muhammad Umar Kai Gama, da kuma wato shugabansa wato Jibril Musa Bello, da shi kansa malam wato Nasiri wanda ke cewa jagoran shirin kenan ɓangaren tallace-tallace, da MK Hassan, da kuma babban injiniya ɗin mu, injiniya a Sanaka Waje, da dukkanin masu gadi, musamman Abdullahi Mai Gadi da Ƙofar Nasarawa, da dukkanin wasu suka taimaka. Muna fata cewa Allah ya saka musu da alkhairinsa. Kada muka Allah ya mana addu'a, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a wannan ƙasa tamu.
To, dukkan waɗanda dai suka taimaka aka ambace su a cikin wannan shiri sun taimaka wannan shiri ya armashi, da waɗanda kuma suka ƙarfafa mana gwiwa wajen bugowa waya da yi mana addu'o'i da ba da shawarwari.
Na'am.
Ina fata Allah ta'ala ya biya musu bukatunsu, Allah ta'ala kuma ya yaye musu duk abin da yake damunsu.
Amin.
Allah, ga mu gare ka, halin da Najeriya take ciki, Allah ta'ala ka ba mu warwarewa matsalolinmu lafiya, irin yadda kuma abun zai kasance alkhairi ga musulmi, alkhairi ga dukkan ma mutanen Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم ما مننت به فتممه، وما أنعمت به فلا تسلبه، وما سترته فلا تهتكه، وما علمته لنا فاغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.